Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin zafafan kalamai daga bakin Sheikh ɗan Musulunci yayin da ya fito yake yin zafafan martani wa wato dai shugaban mawaƙan 'yan siyasar Najeriya na Arewa, wato dai Dauda Rarara, bayan da ya yi wa wato dai shugaban ƙasar Nijar waƙar cin mutunci. Yanzu dai masu saurare, ga wannan bidiyo ku ji abin da ke bayyana wa har ƙarshe. Kuma masu saurare, kuna da damar wato dai bayyana mana irin naku ra'ayoyin bayan kun ji wannan al'amari. Yanzu dai ga malam.
Ba cin mutunci. Wannan muna son a lura da shi. Gaba ce daga cikin gaɓoɓin da ainihin suke damun mu. Akwai matsalar da mun taɓa yin magana ta nan. Wani abu kana kallon sa ɗan ƙarami amma babba ne. Ba don muna so muke magana ba, muna yi ne a bisa lalura. Duk wanda yake ƙasar nan ya san kwanan baya an ta cece kuce tsakanin Najeriya da wa da Nijar. Kuma mu tsakaninmu da Nijar ba abin da ke tsakaninmu sai alkhairi da mutunta juna da ganin darajar juna. Domin abin da ya haɗa mu da su addini ne, mu kuma ba mu da abin da ya kai addini. Cin mutuncin mutanen Nijar cin mutuncin mu ne, maƙwabtanmu ne, ƴan uwanmu ne na jini, ƴan uwanmu ne na addini. To tsakani ga Allah, ko da mutum yana ganin yana da alaƙa da gwamnati ko yana da alaƙa da wasu masu zuga shi, akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Kwanan baya 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya sakamakon ɗanmu wannan Rara mawaƙi yana zagin su, yana zagin shugabanninsu, su ma suna zagin shugabanninmu. Bahaushe ce ɗan kuka mai jama uwa ce mai jifa. Yadda na ga ana zagin mahaifiyar Rara, abin bai min daɗi ba, saboda mai dattijuwa ce kuma ba ita ta aike shi ba. Kuma wani baya wato wala taziru waziratun wizra ukhra, ita ba ta ɗauke laifinsa don tana mahaifiyarsa. Amma Bahaushe ce idan an bi ta ɓarawo sai na mai mabi sawu, shi ma a kalli abin. Ko a satin nan ko a kwanakin nan wannan Raran ya sake fito da waƙa na zagin shugaban Nijar. Yau idan wani ya kafa kyamara a Najeriya yana zagin shugaban Nijar, abin da yake cewa yadda yake wawan cikinmu can ma fa akwai wawayen. Dole su zo su zagi shugabanninmu, dole su zagi ƙasanmu, domin yana zagin ƙasarsu, yana zagin mutanensu, yana musu fatan sharri. Mu ma dole haka za a yi mana. To wannan abin a matsayinka na musulmi, duk wanda yake ƙoƙarin tada husuma kamar yadda Rara yake yi, bai kamata a ji kana sauraron shi ba. Ana ganewa? Mu mutanen Najeriya ba ma tare da maganganun da Rara yake wa shugaban Nijar. An yi juyin mulki. Shugaban Nijar Abdulrahman Tchiani shugaba ne kan al'ummarsa, kuma al'ummarsa suna son shi, al'ummarsa suna masa fatan alkhairi. Abin da ya dace da mu 'yan Najeriya, in muna da fatan alheri, mu wa shugaban Nijar da jama'an Nijar fatan alheri. Idan ba mu iyawa, mu ja bakinmu mu yi shiru. Amma a riƙa samun mawaƙanmu daga nan suna zagin su ba daidai ba ne. Mawaƙan Nijar sukan zago Najeriya kuma su zagi shugabannin Najeriya, amma ba sa yin haka sai idan wannan Raran ya tsokano su. Jama'a muna ganewa? Kuma Annabi ya ce albadi'u azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Wannan wallahi baya mana daɗi ko kaɗan. Kuma duk abin da zai faru na husuma, da haka husuma take tashi da irin wannan zage-zagen. Don haka muna kira ga al'ummar mu mu koyi mutunta juna. Matuƙar baka mutunta mahaifina ba, kaga kai ma baka nemi in mutunta mahaifinka ba. Ba daidai ba ne. Mawaƙa a yi waƙa ta ilimi, a yi waƙa ta neman abinci, don mawaƙi maroƙi ne.
Waɗannan su ne nan zafafan kalamai tare kuma da jan hankali wa wato dai mawaƙanmu na wato dai cikin gida Najeriya, bayan da mawaƙin 'yan siyasa wato dai Dauda Rarara yake wato dai ƙoƙarin jawo mutane masifa. Masu da duka yanar muka shirin namu na yanzu, sai tana cikin shirin namu na anjima. To mu huta lafiya, sama dace, amin summa amin.